Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shirin da muka ce muka tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi su a ɓoye domin an karar da mahukunta. Kazalika muka an karar da al'ummar ƙasa domin sanin idan suka sa gaba. Sunana Muzammil Ibrahim ya kasai da a wannan lokaci zan ja ragamar wannan shiri. To alhamdulillah, a cikin wannan zaure a yau ma muna tare da Honorable Amanullah Ahmad Muhammad. Honorable, mune maka barka da zuwa.
Muzammil, assalamu alaikum, masu saurare, assalamu alaikum.
Sai kuma Kwamar Bello Basi Fage, mune maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum masu sauraro.
To misalo, kamar yadda ka sani, a cikin shirin ɗaurin ɓoye muka tattauna batutuwa da suke da sarƙaƙiya, aka yi wasu abubuwa a ɓoye, mu tattauna a fito da abubuwan da suke na illa domin an karar da mahukunta kamar yadda muka faɗa. A cikin makon nan da muka ban kwana da shi, wani abu ya faru a can jihar Ondo, wanda gwamnan jihar Akeredolu ya ba da umarni ga makiyaya wanda suke suma 'yan ƙasa ne cewa wai su tarkata su ban dajin jihar Ondo. Wanda wannan ya jawo surutai sosai da sosai, la'akari da cewa kamar na faɗa 'yan ƙasa ne, suna da hurumi su shiga duk inda suke so su zauna. Wanda ya jawo surutai. Bari mu fara da Honorable, ya ka kalli wannan umarni da shi gwamnan jihar Ondo ya bayar da makiyaya masu sana'ar kiwon shanu su zaga su ciyar da shanunsu domin su ciyar da ƙasa nama da kuma madarar shanu? Ya ka kalli wannan batu?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Duk abin da ya faru, ko ba gane ba, ga Fulani, ga Hausa, da ko menene, da kuma kowace kabila da kowane ɓangare na ƙasar nan, ko ba gane ba, aikin gwamnati ko kuma primary assignment na farko na kowace irin gwamnati, kuma constitutional rule ɗin da shine ka kare rayuka da dukiyar 'yan ƙasarka. Saboda haka ita wannan gwamnati da ta zo, an mata wannan kyakkyawan zato da ɗan ƙasa, na faɗa maka, zai samu tsaro, ɗan ƙasa tattalin arzikinsa zai haɓaka, ɗan ƙasa, ko ba gane ba, za a ga cin hanci da rashawa ya yi sauƙi. To amma na faɗa maka, ana zaton wuta a maƙera, ko ba gane ba, sai Sai ga ta a masaka.
Sai ga ta a masaka.
Kuma duk abin da kaga ya samu Fulani, ko ba gane ba, to wannan gwamnatin, ko ba gane ba, ita ma kusan ta ba da gudunmawa na abin da duk ya samu Fulanin ƙasar nan. Na farko, shi ba Fulatani makiyayi ne, kuma duk wanda ya taso a duniya na ta Allah subhanahu wata'ala ya san abin da ake cewa nomads. Balle ƙasar mu suna da hanyoyinsu da burtalansu da duk abin da ka sani sama da shekara 1000. Kuma Fulanin nan sun riga sun yi settling. Yanzu in ka je misali da ake magana Ondo ɗin da kai reference, bai iya Hausa ba.
Shi
Shi ba Fulatanin abin da ya iya daga Fulatancin sai Yarbanci. In ka je wanda iyayensu kakannin suka zauna a gurin su Enugu, bai iya Hausa ba.
Sai da ka ɗan can ne shi ma kenan.
Yawwa, sai dai maka Inyamuranci, ya maka Ibo, ya maka misali a Fulatancin. In ka ɗauko da ɓangaren Yarbawa, shi ma bai iya Hausa ba, sai dai ya maka Yarbanci, ya maka Fulatanci. To amma tun farkon da gwamnati ta zo ake ta bata shawarwari yadda za a ɗauki matakan tsaro, yadda ka abin nan, ka gane, ya samu ya dinga haɓaka, Muzammil, na ci gaba. Amma ka gane, sai ya zama na gwamnati ce da ake misali shakkata, ka gane, ake tsoranta. Misali in aka zo za aka canji, sai aka ga duk ba haka ba ne. Misali mutum ne ya huda ya gani ni, Muzammil, sai ya ƙara hudawa, ya ƙara huda, gwamnati ya gani sai ya ƙara hudawa. To Ortom shi ya fara zuwa fada shugaban ƙasa ya ce zai anti-grazing law. Muka ce wannan Zai yi dokoki, ko ba gane ba, Za su hana kiwo, ka gane, kiwo da in short.
Menene anti-grazing law? Da za su hana kiwo? Samuel Ortom kenan kake?
Samuel Ortom, ka gane ko? Amma in ka hana su bi ko su zo su yi, wani alternative ka samu musu?
Wani abu aka samu musu da za su yi?
Da za su yi. Mutumin nan ya shigo fa ya je ya faɗa wa shugaban ƙasa Zai hana.
cewa zai hana.
1st January ta wannan shekarar, na manta ko 2016 ne ko 2017 ne, ya ce wannan doka za ta fara aiki. Ya kuma fito a cikin villa ya hira da 'yan jarida. A nan gidan rediyo muka ce to wallahi wannan abun ba zai haifi ɗa mai ido ba, zai mana creating ɗin abin da ake cewa za mu samu threat na tsaron ƙasar mu, national security.
Barazana.
Barazana, Allah ya maka albarka. Amma aka yi watsi da wannan, ba wanda ya ce mushi cikanka ka je abin da aka nuna musu, je ka cika ranka babu baka. Wannan ya ƙara shigowa bayan kwana 7 tsakanin su, sai Darius, gwamnan Taraba, shi ma ya zo ya ce February, bayan shi wannan ya ce January, shi kuma February, ni ma zan yi wannan anti-grazing law din.
Dokar hana kiwo na makiyaya.
Na makiyaya.
Kuma dokar ƙasa ba ta hana.
Kuma duk waɗannan da Benue da Taraba a ina suke? A ɓangaren arewacin ƙasar nan suke. Bayan an yi wannan, Muzammil, da 'yan kwanaki kaɗan sai chairman na Mambila, ko kuma ka ce Sardauna Local Government, babu gaira babu dalili suka farwa makiyayan nan. Ba wani delegate na gwamnati tarayya wanda ya je ya kalli mutanen ko ya jajanta musu. Ka duba taurin rai irin na soja, GOC na third division na Najeriya Army, shi ya je ziyara, yake zubar da hawaye in ka gan shi.
Yake kuka, yake cewa bai taɓa mafarki ba, bai kuma taɓa zato ba ko a mafarki ɗan Najeriya zai wa ɗan uwansa irin wannan. Shikenan, duk wanda aka yi musu kamu aka sassake su. Har yanzu, Muzammil, ba mutum ɗaya da aka hukunta, ba kuma wanda ya je. Mutum ɗaya kawai wanda ya kai musu ziyara shine tsohon sarkin Kano, Sunusi Lamido Sunusi mai martaba. Sannan da biyun ina zato Kwankwaso ya je. Bayan an yi wannan, akwai kabila ita kuma a Adama take, su ma da la'asar sakaliya Fulanin nan sun dawo daga tallansu, suka bi baki ɗaya. To su ma daga nan na faɗa maka aka nuna kurciya baka. Sannan inda zaka san ko akwai haɗin baki ne ko conspiracy ne, sai aka fara irin abin da ake cewa cattle rustling, fashin shanu. Bawan Allah da sandarsa ko da wannan, sai a bi a kore shi, a kaɗa shanu 500, a kaɗa shanu 1000. To ka faɗa mun, ba Fulatani misali babu shanu, me kake so yi? Kuma babu wani social amenity guda ɗaya da yake mora. Shi ba makaranta yake zuwa ba.
Wato abubuwan more rayuwa.
Babu.
Titi, makaranta, lantarki.
Shi ba yawa, shi ba makaranta Shi ba asibiti yake zuwa ba, ba abin da yake zo maka. Dazuzzukan ne yake shiga, ya bi titi ya hauro, shi kenan ya ci gaba da wannan rayuwar. Nomadic education ma, ka gane, wanda aka kirkiro Professor W. Amiru dan awai musu da kai da sauransu, ban sani ba tana aiki ko ba ta aiki. Muzammil, duk waɗannan abubuwa ko ba gane ba, an riga an nuna kurciya baka. Shi kenan yan kudu sai suka ɗauki wannan na raina Fulani. Misali, kana gani fa rediyo aka ce za a yi, suka ce sun hana.
Rediyo ta makiyaya?
Ta makiyaya, dan awai musu da kai abubuwan nan da ake yi, misali na zarge-zargen kidnapping ɗin nan da sace-sacen nan da ilmantar da su ma misali addini.
Wa ya ce da rediyon?
Ilmantar su na no, National Nomadic Education Commission.
Wa ya hana kuma?
Mutanen kudu ne suke ca. Shikenan, shine nake faɗa maka, ina nuna maka raunin wannan gwamnatin. Har yanzu ba a maganar gidan rediyo nan ba, wanda kuma ina faɗa maka in za a yi, a kai ne ma'aikacin gidan rediyo, nawa za a kashe? Ba kuma inda ya fi ilmantarwa da wayar da al'umma irin gidan rediyo, Muzammil. Kana gani na faɗa maka kwanan nan sarkin Fulanin ne fa da 'ya'yansa zai aurar da su, kana gani irin da aka yi musu a Oyo. Wa aka kama har yanzu? Su 'yan Amotekun. Sannan wannan ya gangaro yanzu, shi wannan magana da kake mata tambaya ta a Kere Lodu, kowa ya tashi, ko ba gane ba, ya bar musu dazuzzukan su. Duk wani laifi, ko ba gane ba, da fari da baki da na gaskiya da na ƙarya, misali ban ce maka Ba sa laifi ba.
ba sa laifi.
An bi baki ɗaya an yi abin da ake ce stereotyping ɗinsu, ana ta Ana bata musu suna, ana ta makalkala su, ko ba gane ba.
Bata suna kenan.
Ai duk misali in ƙasa da adalci da hukunci, duk wanda ake kamawa da laifukan nan misali a hukunta musu mana. Sannan kuma misali da aka zo aka ce su bar wuraren nan, me gwamnati ta yi akai? Wanda ya fito kawai ya bayani.
Kaga ranar amfanin ruga kenan da aka ce za a yi.
To ai sun kasa. Ai rigagen nan ga wurare, ko ba gane ba. Shi misali na faɗa maka ya dinga cewa shi autumn ɗin nan shi ba zai bada fili a riga ba, shi ba za kuma a minti nawa za a yi rigan nan? Biliyan nawa yanzu aka kashe a maganar ɓannatar da kuɗi, misali da ake magana COVID? Biliyan nawa aka kashe? NDDC biliyan nawa ta kashe a lokacin lockdown? 85 biliyan ta ɓannatar da su. Har 85.
Biliyan 85.
Har yanzu ba a da kwankwalatu ba, kuma ba a kama mutum ɗaya an kai shi kotu ba, Muzammil. To ka faɗa min ya za a yi, ka gane, ƙasa da take son adalci ko kuma adalci ko kuma a ga daidai, har yanzu ba wani babba, ka gane, a gwamnati da ya fito ya magana. Ni dai ban ci ba. Sai dai wai an ce Garba Shehu ya bada sanarwa. Maganar da ya shafi national security ɗinka, magana Garba Shehu ne zai bayar? Ai magana ce ta NSA, National Security Advisor, shi ya kamata mu ji shi yana musu kashedi.
Ƙasa ta kowa ce.
Ta kowa ce. Banda kashedi kuma ya jira Ondo State. Amma kana gani sarakunan sa baki ɗaya kaf na Ondo State, kowanne ya saka tsakiya ya zo fada gwamna ya ce ya amince 100% A hana makiyaya.
a hana makiyaya.
To wannan an taro a zaman lafiya.
To a arewan mutanenmu na nan misali, tunda suna da alaka da mutanenmu na nan yankin arewa nan sosai.
Na'am.
Ba a tashi an yi wani hoɓɓasa domin ganin an tarbe su domin kar haka ya sake zaman mana matsala, tunda abin sake dawo mana yake nan ba?
Ai misali in ka duba, ai ita arewacin ƙasar nan, Muzammil, ka gane, na faɗa maka ai mareniya ce, ba uwa ba uba, an mata tumbur. Ina faɗa maka ba wanda zai ce ai gabas ai gabas arewa, ba wanda zai ce ai yamma ai yamma, ba wanda zai ce ai kudu ai kudu. Muzammil, tun daga C&C, shine Commander in Chief of Armed Forces, mutumin ina ne? Ba Fulatani ne, mutumin arewa ne, zuwa the last point na security personnel, mutumin arewa ne. Tsaron nan kullum daɗa taɓarɓaro yaki. Ka duba dai makaranta za a shiga kamar ABU a ɗauke mutum kamar ɗan tsako misali. Yanzu haka za a je ana jinjina ka, ana ce akai miliyan 50 ko 30 ko 40 ko 100, Muzammil. So abubuwan na faɗa maka, Muzammil, na ita wannan gwamnatin, Muzammil, sai ka zauna na faɗa maka da ƙasar mu, kai mata kuka, kai mata baƙin ciki, kai mata takaici. In ka duba, in ka waiwayo misali kasafin kuɗi da duk ake magana, wannan ya shafi tsaron ƙasa, sai ka ga nawa aka ba tsaron a kasafin kuɗi na 2021, Muzammil, biliyan 128 ne.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya capital expenditure na har ɓangaren tsaro, amma majalisa ita kaɗai ta tafi da biliyan 134, Muzammil.
Wato a Wannan yanayin matsalo ya kamata ko tiriliyan naira ne a ware.
Ina faɗa Of course mana. Sannan ka duba ka gani, ka duba budget kawai ta parastatal ta Ministry of Communication, NCC, ka ga biliyan nawa za su kashe parastatal kawai ta NCC. Sannan ka ɗauko NJC, ka ga ita kuma biliyan nawa. Sannan executive ma ba wanda ya san me za ta kashe misali. To ka ce wannan za mu ga tsaro ko za mu ga daidai? Sannan ka duba abin da aka ƙara daga baya na kasafin kuɗi na 2021.
Biliyan 505.
Biliyan 500, wai za a yi social investment program. Ka faɗa min wani social investment program za ka yi, abin da kake yin sa yau shekara 5, ƙasar ka daɗa nutsewa cikin talauci, wai ka ce wai a nan za ka saka waɗannan kuɗi, ba kai maganar tsaro ba. Musamman bari in faɗa maka wani abu. In ka kalli rantsar da Joe Biden, me ya fara yi assignment ɗinsa na farko?
Me ya fara?
Shine ya kai ziyara makabarta ta Arlington National Cemetery na wanda suka kwanta dama, sojoji da 'yan sanda da duk wanda ka sani ya sadaukar da rayuwarsa don ƙasar America. Ya san mu fa a'a, jami'an tsaro ba za mu manta da ku ba a duk halin da kuke ciki, Muzammil. Kuma in ka tattaro wannan baki ɗaya, Muzammil, shine duk dai magana ce ta siyasa. Su abin da suke gani, kudu maso yamma misali ba za a ba su shugabancin ƙasar nan ba, bari su dinga kirkiro irin waɗannan fitintunu kala-kala. Shine aka faro da EndSARS, aka faro da Amotekun, yanzu aka dawo EndSARS ɗin nan, yanzu kuma kaga suna wannan suka yi attacking Fulani a Oyo, yanzu aka gangara a Ondo. To wannan kuma dabara ta rage ga mai shiga rijiya, ko ba gane ba? Tunda dama mu a ƙasar nan ko kuma ita wannan gwamnatin ba ta ɗauka abin da ake cewa proactive measures. In kaga an ɗauki Yawwa, ko kuma in ya faru ma me za a yi?
Ɗaukan mataki kafin abu ya faru.
In kaga proactive measure, to akan dan arewa ke karewa, amma ba akan mutumin kudu ba.
To Allah ya kyauta, Allah ya sauke, abubuwan ne da yawa. Comrade Bello Basi Fagge, ban san ya ka kalli wannan mataki da shi gwamnan jihar Ondo ya ɗauka ba na fatattako tare da koro makiyaya cewa su fice daga dajin jihar, su san inda dare ya musu. Ana maganar rashin tsaro ya faru, irin mutanen ana hana su sana'a, ba mu san me zai faru ba. Ya ka kalli wannan batu?
Wato wannan magana, Malam Muzammil, ba ta kama ma da maganar da ya kamata a ce ta fito daga bakin gwamna ba. A ce chief law officer and the security officer na state, a ce irin wannan maganar ta fito daga bakinsa. Kusan magana ce wacce take ta 'yan jagaliya. Saboda mutumin da bai san menene dokokin na Najeriya ba ko kuma ya tsarin Najeriya yake, shine ya kamata ya fito ya faɗi wannan magana, ba wai mutumin da ake gani shine number one citizen a state ɗinsa ba. In ka kalli kundin tsarin mulkin Najeriya, ya ba wa ɗan ƙasa damar ya rayu a ko'ina inda yake so. To sai dai kuma idan ya cire jihar Ondo daga Najeriya ne. Na farko mu dawo mu kalli matsalar da take faruwa tsakanin Fulani da sauran al'umma. Ba wanda yake cewa Fulani abin da ake zargin su suna yi daidai suke yi. To amma abu ne wanda ya kamata a kalle shi holistically, kamar yadda A kalle shi na gaba ɗaya.
Gaba ɗaya.
Na farko, babu yadda za a yi ka gyara matsala idan har baka san menene makasudin wannan matsalar ba, menene ya janyo ta. Kusan abubuwa ne wanda tun asali an zuba musu ido, sai suke bunƙasa, sai suka kai sun yi girman da kusan gwamnati ba yadda ba za ta yi da su. Ko da abin ya dame ta, kamar ɗanka ne yana rashin daidai a matakin farko, baka ɗau mataki a kansa ba. Kusan idan ya girma zai kai matsayin da abin da yake na ba daidai ba kana ƙin ka hukunta shi. Idan ya girma zai kai abin yana affecting ɗinka kai ma, ƙarshen abin ya sa ka mutuwar zuciya, ka mutu, ya kashe ma zuciya da sauransu. Kusan abin da yake faruwa daga Najeriya kenan.
Abin da ake cewa itace tun yana ɗanye ake lankwasa shi.
Ake juya shi.
Gaskiya ne.
Kusan sharrin an bashi yana ta girma, to ya haɓaka, yanzu kusan ya ma fi ƙarfin gwamnatin, ya ma fi ƙarfinta, saboda ba a ɗau mataki tun a karan farko ba. Kar ka manta abubuwa irin wannan sun sha faruwa, amma me gwamnati take? In ka ga manyanmu ko kuma gwamnoninmu na arewa sun fito sun yi Allah wadai da irin wannan maganganun, to ya faru ne a arewacin Najeriya. Kar ka manta kwanakin baya lokacin 'yan kudu maso gabashin Najeriya suna irin waɗannan maganganun, aka samu matasa daga arewacin Najeriya suka fito suka maida musu martani akan cewa su ma a tashi a ban musu wajen su. Kar ka manta manya-manyan gwamnonin arewa, musamman arewa maso yammacin Najeriya, waɗansu su suke fitowa suna cewa a kama su, amma lokacin da 'yan kudu suke waɗannan abun, babu wani gwamna a ƙasar nan da ya fito ce a kama su. Ka gane ko? Sai ƙasar take nuna kamar doka da ƙa'ida tana wani ɓangare ne na ƙasar, ba wai ƙasar gabaki ɗaya ba. To daga lokacin da aka samu matsala irin wannan a cikin shugabanci, Haji Muzammil, za ka yi ta ganin irin wannan kwama talar tana faruwa. Ka gane ko? Kuma kamar yadda wani rabul ya faɗa, magana ce wacce take da alaka da national security, tana da alaka da tsaron ƙasa. Kamata ya in har yes, a ɗau mataki, a ɗau proactive measure yadda ya kamata.
Ɗaukan mataki.
In har an san ƙasar akwai gwamnati, akwai mahukunta waɗanda suka san daraja da kimar ƙasar, kamata ya a ce ƙungiyar gwamnonin Najeriya a yanzu ma ta kirawo wannan gwamnan, ta kirawo shi: shin ka cire Ondo daga Najeriya ne ka maida ta ƙasar ka? Ina fatan ka gane. Ko kuma still ka yadda tana cikin Najeriya, baka yadda da Kundin tsarin mulkin Najeriya ba ne. Yana da kyau a kira wannan mutumin a tambaye shi. Amma har yanzu baka ji ƙungiyar gwamnonin Najeriya ta yi wani abu akai ba, babu abin da ta yi akai. Kusan magana ta wuce. Kamata ya a yanzu a ce kusan gwamnati ta ɗau wannan abin. Ai ka gane ko ba ma wani mataki da za a ɗauka, Haji Muzammil, tunda tun a baya ya kamata a ce an yi wa tafkar hanci, sai ya zamana cewa gwamnan Ondo ko kuma wani gwamnan ya kiyaye irin wannan abu. Yanzu ba mamaki nan gaba ka ji wani gwamnan ya fito ya yi fiye da haka. Kuma irin waɗannan maganganun, Haji Muzammil, ba sa samar da maslaha a cikin harkar da ta shafi tsaron ƙasa. Bari in baka wani misali. Su fulanan nan fa, gwamnatin tarayya ma a yanzu ta kai matsayin da an rasa yadda za a yi da su. To in har abin da ya fi ƙarfin gwamnatin tarayya, ina gwamnatin jihar Ondo in ta ce za ta ɗau irin wannan matakin, abin zai haifarwa da jihar ita kanta ɗa mai ido. Ƙarshen ta su shiga cikin daji. In suka shiga cikin daji, kusan gwamnatin Najeriya ma ba ta da sahihan hanyoyi da za ta yi tackling irin wannan issues ɗin, kuma sai ya zama na cewa illar tasu ya dawo yana shafar jihar fiye da abin da yake faruwa yanzu. To abu ne wanda hankali ne ya kamata ya tsaya ya kalle shi kuma a ɗau mataki a kansa. Kuma babu yadda za a ɗau mataki a kai, dole sai kana da shugabanci. In babu shugabanci a cikin ƙasa, abin da ya fi wannan zaka ga yana faruwa. Kusan yanzu Najeriya fa a yadda take tafiya sai inda ta yiwu. Najeriya yanzu sai addu'a. Ka gane ko? To kamata ya a yanzu a ɗau mataki na gaske domin a yi wa tufkar hanci. Amma matuƙar aka bar irin wannan magana ta ci gaba da tafiya, to wannan yana nuna cewa gaskiya babu gwamnati a ƙasa. In kuma da gwamnati a ƙasa, to duk mutumin da ya fito ya ce wani ɗan ƙasa ba zai zauna a wani ɓangaren na ƙasa ba, bai yadda da kundin tsarin mulkin Najeriya ba. Inda gwamnati a ƙasa, kamata ya yi mu ga an tashi an mai ca. Ƙungiyar gwamnonin Najeriya ta kirawo shi, gwamnatin tarayya ta kirawo shi, National Security Advisor, duk da kasancewar ofis ɗinsa ba a bashi muhimmanci yadda ya kamata ba, ya amfani da ƙarfin mulkinsa, tunda tsaron ƙasa in ka lura ba a hannun gwamna yake ba. Kusan gwamna yana ansa sunan Chief Security Officer ne na state, amma kusan tsaron yana hannun gwamnatin tarayya. To in har tsaron ƙasa yana hannun gwamnatin tarayya, kuma gwamnatin tarayya ta zuba ido irin wannan abin yana faruwa, to daga ita ne. Kar ka manta waɗannan fulanin, na ƙara maimaita ma, ban ce maka abin da suke daidai ba ne, amma kusan in kana bibiyar menene yake faruwa, zalunci shi ya haifar da abin da suke yi. Ina fatan ka gane, abu ne wanda ya kamata a ce an musu tsari, kuma wannan tsarin na riga idan ka ɗauko shi a baya ka bi shi, zaka ga cewa abu ne wanda inda an aiwatar da shi zai haifar da maslaha a cikin ƙasa, zai rage abubuwa. Amma kirikiri mutanen nan suka zo suka nuna ba sa so, kuma gwamnatin ta yarda da su ta ki aiwatar da shi. Ina fatan ka gane, Hajji Muzammil. To
Amma ba wasu jihohin na arewa sun ce za su yi ba.
Ba wasu jihohin, ina tatsuniya ce, wata jiha ce kaga ta yi?
To Allah ya maka albarka, yadda ka ji kuma da faɗa tatsuniya ce.
Ai tatsuniya ce. Ka gane ko? Ai tatsuniya ce.
Su abin da yake gaban su, ka gane, kullum su me za su samu.
Ai yanzu bari in baka wani misali. Kusan yanzu kusan yanzu ka gane ko?
Ka duba irin budget ɗin da suka dinga kulluwa da shi in billions.
Ka gane ko? Ka gane, kusan yanzu ba a kunya ƙarya a Najeriya.
Ba a yi.
Ina fatan ka gane. Kuma mai mulki kamata ya a ce ya zama image ɗin gaskiya wajen al'umma. Kusan al'umma in za ta kwaikwayi faɗa da cikawa, ta koya a wajen mai mulki. Ina fatan ka gane. Amma a yanzu a Najeriya zaka ga kirikiri shugaba ya zo yana faɗin abin da shi da yake faɗa ya san ba gaskiya ba ne, masu jinsa sun san ba gaskiya ba ne. Ina fatan ka gane.
Kuma da a tafi akan haka.
Kuma a tafi akan haka. To kaga matuƙar ƙasa ta samu kanta a cikin wannan yanayin, sai dai addu'a. Amma gaskiya Najeriya a yanzu ba ta da bambanci da motar da take gangara babu matuƙi a cikinta.
Allah ya sauke. To mai sauraro, shirin ɗaurin ɓoye kake saurara daga nan gidan rediyon Dala FM Rai Zamani. Kada a manta kuma za a iya sauraron mu a shafinmu na YouTube dalafmkano.com, kuma muna maimaita wannan shiri gobe da safe ƙarfe 7. Abubuwan namu da yawa. Honorable Baran, komo gare ka. Duka dai akan abin da ya shafi ƙasa da yadda za a tafi da ƙasa.
Na'am, Muzammil.
Cikin makon nan da ya wuce mun ji cewa gwamnatin tarayya za ta ce fanar da wasu kadarori na Najeriya.
Na'am. Haka yake.
Kuma kuɗin za a amfani da su ne wai a saka a cikin kasafin kuɗi.
Na'am.
To, ƙungiyar ta Serap sai muka ji ta kai ƙara gurin majalisun dokokin ƙasar da musamman gurin sanatoci cewa dan Allah a hana gwamnatin tarayya sai da waɗannan kadarorin gwamnati.
Eh.
Ya ka kalli wannan batu?
To ai Muzammil, sai ka ƙara ko baka gane ba, da za a kwashe duk kuɗi wanda suke account, wanda ake cewa dormant accounts. Za a kwashe duk kuɗaɗe, ko ba gane ba, na dividends na hannonin jarinka misali, wanda suke hannun waɗannan kamfanoni na security exchange ɗin nan da kamfanoni wanda suke hada-hada ta hannun jari ɗin nan. To duk irin waɗannan, ita ministan kuɗi ta ce kuɗaɗe ne da hannun jari wanda suka kai biliyan 850. Ita ma gwamnati wai za ta ari waɗannan. Kaga na mutane na gari.
Na mutane na gari? Yanzu idan mutum yana da hannun jari ya sani gwamnati za ta ari kuɗin.
Yawwa, yawwa, misali wanda baka yi unclaimed dividend ake ce mishi. Da kuma account yanzu misali da baka operation ɗinsa, misali kana da magada ka ajiye musu waɗannan kuɗi, duk wanda za ta kwashe.
Oke, wanda ba a san
Amma wai a faɗanta in ka zo, ka gane, ka bi waɗannan channels ɗin ko through banki ko kuma through waɗannan abin da ake cewa security companies ɗin, wai za a dawo maka wai Da kuɗaɗenka.
Za a dama da su. Yanzu duk wanda ya ajiye kuɗi ko ya daɗe bai ɗauka ba ko wani abu nan, gwamnati za ta ranta.
To To kaga Muzammil, misali ko in ka duba tun da ake a tarihin ƙasar nan ba a taɓa kasafin kuɗi mai wagegen gibi ba irin wannan kasafin kuɗi na da 20 da 21. Muzammil, na farko abin da zaka tambayi kanka, akwai dalilin da za a yi wannan kasafin kuɗi mai wagegen gibi?
Tiriliyan 13.
Tiriliyan 13.
Har da ɗoriya da ƙari.
Har da ɗoriya. Kaga babu dalili, Muzammil. Na farko, ka gane, abin da gwamnati ya kamata ta fara yi shine ta rage abin da ake cewa kuɗaɗe da ake tafi da gwamnati, shine cost of governance. Amma ba abin da ya ragu, Muzammil, a harkar tafi da gwamnati, ko ba gane ba, ka gane, da almundahana da cin hanci da rashawa duk yana cikin maganar wannan recurrent expenditure din. Asalan ma bashin da za a ciwo na sama da tiriliyan 5, za a ɗebi wani kaso a sake laftawa wancan zaman da ƙasar nan take yi na maganar recurrent expenditure. Muzammil.
Gudanar da gwamnati.
Na maganar gudanar da gwamnati. To musifa ce da bala'i da muka tsinci kanmu a ciki. Yau abin da ake bin Najeriya sama da tiriliyan 32, Muzammil. Sannan ita gwamnati ta zo tare da basussukan na gwamnatocin baya tiriliyan 12, ita ta ciwo biliyan 20. Biliyan 20 ɗin nan baki ɗaya in ka ɗauko basussukan nan da aka ciwo, Muzammil, ba bashin da yake kawo wa gwamnatin ƙasar nan sile 5, Muzammil. Amma kullum daɗa ciwo bashin nan suke. Balle su ce bari mu abu inda bature yake cewa let me thinking out of the box. Bari mu tsaya mu tunani critically.
Muga ta ina yake amfanan mu.
A'a, ta ina ko ba gane ba za mu samu kuɗaɗen nan za su shigo mana.
wanda ba sai an ciwo bashi ba.
Ba sai an ciwo bashi ba. Kullum ina yi wa General Abacha, Allah ji kansa, kuma ina addu'a, ina kuma jinjinawa Professor Sam Oluku shi ma.
Addu'a.
Suka ce a'a, magana ciwo bashin nan har Abacha ya mutu ba a ciwo bashin gida ba, ba a ciwo na waje ba. Asalin ma duk abin da ake cewa domestic debt biya Abacha ya dinga yi.
Ba su kan cikin gida.
Yawa, sannan kuma ya stabilize naira har ya tafi, har ya zo ya tafi ya bar dala akan naira 80. Za ka ba da naira 80 a baka dala 1. Haka Abacha ya zo ya batta. Kaga bai devaluation ba. Wannan gwamnati da ta zo, Muzammil, ta maka devalue naira by 200% yanzu ko 300%. Na biyun su ta ƙara maka kuɗin haraji, VAT da haraje-haraje. Na ukun su ta ninka maka kuɗin mai, ta ninka maka kuɗin kananzir, an ninka maka kuɗin wuta by 400%. So Muzammil, duk irin waɗannan kuɗaɗen ina suke, Muzammil?
Tunda in an yi ƙari wasu kuɗin za su shigo gwamnati kenan.
Za su shigo. Sannan ita FRS ko wannan last week ta yi, ko jiya ma kai, ko shekaran jiya,
Hukumar samar da kuɗin shiga.
Ta yi conference, ta ce ta yi meeting target ɗinta by 98%.
Buƙatar da take so ta samu na samun kuɗi Ta samu abin da take buƙata.
Kuɗaɗen ta samu. To, kaga in ka ɗauko magana haraji, kamar yadda bakin shugaban ƙasa in ka ji shi ma shekaran jiya a conference da yake na magana tax ɗin, akwai kamfanoni shirga-shirga shafaffu da mai na ƙasashen waje na cikin gida ba sa biyan haraji sukan na Muzammil.
To ƙyale su aka yi kuma?
Kyale su aka yi mana.
Kuma da kansa ya faɗa.
Of course, da kansa, saboda dukkansu suna da uwa a gindin murhu. Sannan chairman ko kuma acting executive secretary na Fiscal Responsibility Commission na ƙasar nan ya ce a 2019, ya ce abin da MDS wanda suke generating revenue sun sace sama da dala biliyan 6, har yanzu ba wanda aka ce cikanka a cikinsu, kuma suna nan waɗansu ma yanzu ka gane dukkan renewal ma aka dinga musu.
An sake samun
An sake sabunta musu, ɗaya ɗaya ne ba a sabunta musu ba. Shine ka ji gwamnati tarayya tana cewa wai za ta yi posting ɗin waɗansu daraktoci da office ɗin accountant general zuwa irin waɗannan hukumomi yau Hukumomi na gwamnati.
Da ake samar da kuɗin shiga.
Yanzu wannan ba abin dariya bane?
Kuma ba a yi ba ma ina
Eh, wannan rauni ne, ba a yi ba ma, kuma rauni ne na gwamnati. Babu hukunci, babu hukunta, ina al'umma take, ina adalcin da yake? Sannan Muzammil, kar ka manta fa yanzu ne wai ake neman wai kuma za a zo a ci gaba da, ko ba gane ba, sai da wannan tambayar da kai na kamfanonin gwamnati. Jagoran gwamnatin cewa bai yarda da privatization ba.
Ce fanar da kayan gwamnati.
Gwamnati.
Kafin ya zo gwamnati.
Kafin ya zo gwamnati. Duk a yawan kamfen ɗinsa yake cewa sai mun waiwayi wannan hukuma ta ce fanar da BPE. Ba abin da ita ma take banda cuta da cin amana ƙasa da zalunta ƙasa, kuma haka ɗin ne.
Ya faɗa kafin ya zama shugaban ƙasa.
Ya haka ɗin, kuma haka ɗin ne. Kwarai da gaske.
To yanzu gashi akai.
Ga kuma shi akai. Sun ci gaba da wannan abin da suke, saboda kaga kullum a zargin tsohuwar gwamnati ta PDP da lalata ƙasa bata taso ba. Saboda haka yanzu abin da ake yi shine ana so a harbi karsana ne, bari a fara harbar guzma.
Wai honorable, wasu kadarori ake so a siyar?
Yawwa, to bari in faɗa maka misali. Yanzu misali shi Obasanjo, ai sun zo da ajandar su da ƴan uwansa Yarba, suka ce ka ƙyale waɗancan masu jin goro Hausa Fulani, ka rabu da su, ka zo ka yi mana duk abin da za ka yi mana, duk kamfanonuwan ka sayar mana. Shine aka kirkiri BP din. Suka ce kuma dabara da za ka yi musu, ka ɗauko Hausa Fulani nasu ya sayar mana da kayan, Aka ɗauko gwamnan Kaduna El-Rufa'i, aka ɗora shi akai. Duk wani kamfani mai romo mai rai Yarba ne suka saye shi. Obasanjo sai ce a ba wani, wani ma kyauta ake bashi, wani ma ba sayar mashi ake ba. In ka ɗauki AP kawai ɗauka aka bashi kusan kyauta. To abin da ya faru kenan. Saboda haka ita gwamnatin Jonathan, ita kuma abin da ta yi waiwaye akai, sai ta ga ita kuma menene mai romo ita ma wanda za su sayarwa da kawunan su, shine aka koma aka sai da NEPA, wanda har yanzu muke cikin bala'i, muke cikin musifa na wuta, mun kasa fita na wannan magana sai da ita da aka yi GenCos, aka yi disco. Saboda haka su ma yanzu mahukuntan wannan gwamnatin, gwamnati ta kusan karewa, Muzammil. To me za mu duba mu gani mu ma wanda dan barbashin da ya rage yanzu misali shine za su zo su kashe wa NNPC kuɗi. Shine za ka ji sun ce wai akwai kamfanonuwa yanzu da suka bidin, ka gane, na kwangiloli, na tada matatun mai, na gyara pipeline.
Ai, shine batunmu na gaba dama.
To misali nake faɗa maka, ka gane, at the end of the day, ko ba gane ba, tunda su ma sun zo, tunda babu komi a ƙasar, su ma wannan kamfanonuwa bari su zo su mallake su, ko ba gane ba, ni da kai da comrade, ko ba gane ba, da Abba, mu ci gaba da bauta musu. Wannan yanzu abin da yake faruwa kenan. Kamar yanzu yadda aka ƙara maka kuɗin wuta 100% kake ta bauta, ko ba gane ba, an ƙara muku kuɗin VAT kake ta bauta, duk abin da ka samu su suke tara, waɗancan kalilan ɗin suke kwashe kuɗin. Kaga ai Muzammil, yanzu a zo a ce maka misali za a ci gaba da yin maka sai da kamfanonuwanka, akwai hujja? Kaga babu hujja.
Sun ce kasafin kuɗi ba za a sa a yi.
Su suka ce misali yawa. To ai bari in faɗa maka kasafin kuɗin. Na farko ta samu 5 trillion FRS. Sannan wannan shi da kansa ya fito shugaban kasa ya ce sun yi generating 1.5 trillion. Haɗa mun kuɗin. Kana da trillion nawa? Shida.
Don an doshi bakwai.
Ka doshi bakwai, ko ba gane ba. To ku ana ha maza, ku ana ha mata, ko ba gane ba. In aka tsaya tsayin daka, ko ba gane ba, sai wannan ta kawo trillion 3 NNPC. Nawa aka kara muku kuɗin mai? Lita naira 60 ce. Saboda haka sai a duba abin da ake cewa domestic sales ɗinka na mai na cikin gida, tataccen manka, da kuma export ɗinka na crude oil ɗinka. Nawa zai kawo maka? Ka ɗauki trillion 3 ɗora akan can. Kana da nawa yanzu?
13 kenan.
A'a, kana da tara.
To.
Tara da rabi. Ai mun fito da alƙalama, kana da 9.5 trillion.
Bakwai gashi, to.
Sai ka ɗauki waɗancan MDS ɗin wanda suke generating over 2 trillion, ka ɗora su akai, baka samu 11.5 trillion ba? To ina ruwanka Da ciwo bashi.
Da ciwo bashi. Da sai da kadarori.
Sannan sai da kadarori, sai ka ɗauki ma biliyan 5 ɗin na recurrent expenditure ka cire ta daga ciki. Kana da nawa kenan? Kana da ragowar triliyan 6. Ɗauki triliyan 3 ka biya bashin da yake cikin kukansa kuɗin, kana da ragowar triliyan 3 wanda za ka kashe su a manyan ayyuka, shine ake cewa capital expenditure. Kuma ka duba tun da ake, Muzammil, ka duba alƙalama na shekara 5 ɗin nan, ba a taɓa wuce kashi 30% ba na manyan ayyukan ƙasar na capital expenditure release ɗin da ake.
Wato idan an zo yi kuɗin da ake fitarwa da ai manyan ayyuka ba sa wuce kaso 30 cikin 100 na kuɗin da ake fitarwa a shekara.
Da cikin 100 na kuɗin. In kuma ka je a kashi 30 ɗin ma babu wannan aikin a ƙasa. Saboda haka kaga wannan shine sayan gaskiya, biyan gaskiya. Kaga ba magana ka ci ga laftawa ƴaƴa da jikoki da mu bashi misali, Muzammil. Sannan kuma abin da ita ta manta gwamnatin, tun da ake a gwamnatin ƙasar nan ba a taɓa gwamnati wanda ba a shakka jagoranta ba irin waɗannan. Duk ministocin nan da advisors da kowa ƙoƙari yake mai zai daduma na dukiyar ƙasar nan, ko ba gane ba. Sun ci amanar shugaban ƙasa, sun ci amanar talakan ƙasar nan. Bari in faɗa maka yanzu nawa ne crude oil? Ina tambayar ka.
A kasuwar duniya?
Nawa ne?
To ainihin ya za Ya ƙara sama.
To dala 53 ne. Nawa aka yi kasafin kuɗi? A dala 40 aka yi, Muzammil. Kana da rarar dala 13 uku.
Kaga samu dala goma sha uku.
To raba ta rabi ma, Muzammil. Ka ɗauki dala bakwai bakwai. Dala bakwai, kai ɗauki ma dala biyar biyar, Muzammil. Duk wata za ka samu tiriliyan 1.
Duk wata.
Eh, za mu haƙo ganga miliyan 1.800 ne. Ganga miliyan ɗari, 1.8 million barrels a day. Ganga miliyan ɗaya dubu ɗari zai baka misali duk kwana 10 zai baka dala miliyan 180. A dala goma goma. In ka ɗauki misali a wata kana da biliyan 540 a dala. Sai ka buga ta sau 380. Zai baka over 2 trillion. To shi da nake faɗa maka ma kan mu ɗauki 13, na zuba maka da uku. Sannan na zawo maka dala goma goma. Sannan dala goma goma raba ta rabi. A ce dala 5 ce take shiga asusun gwamnati, kaga duk wata tana da 1 trillion. Akwai magana yanzu a je a ciwo bashi duk wata.
Duk wata. A wata 12 za a samu tiriliyan 12 kenan.
Sama a ɗauke shi ma misali ka ɗauki January, February, March. In Allah ya ɗauke mu samu wata uku ba ina magana ciwo bashi? Ai kaga babu. In kuma ka ɗauke shi har zuwa wata 12, kana da trillion 12. Kaga ka fara samun kuɗin kama wanda za ka yi kasafin kuɗi na 2022.
Na ka shirya kenan.
To amma abin da yasa suka yi wannan kasafin kuɗi ne wagege ba wai don ƙasar aka yi ba ko don ga fita da masasar arziki. A'a, magana ce ka gane an zo kwana ƙarshe. Shine kowa, ko ba gane ba, bari in ga in na dawo in ban dawo ba, ni dai na tsira, ko ba gane ba.
To Allah ya kyauta. Allah ya sauke.
Me ake cewa Ko yanzu kasuwa ta watse.
Dan koli ya cire to. Allah ya sauke.
Dan koli ya ci riba.
Allah ya sauke. Comrade Bello Basi, ce farar da kadarorin gwamnati da gwamnati za ta yi domin a samu a yi kasafin kuɗi yadda ya kamata.
Ba dai a samu ai kasafin kuɗi ba, ai kasafin kuɗi kamar yadda yanzu wani rabul ya faɗa, kusan an sa shi a cikin kasafin kuɗi. Barrels na mai abin da ake za a sai da shi kusan dala 42 ne, yanzu mai ya kai wajen dala 50. Kaga an samu rara ta wajen dala 8, ka gane ko? Kusan yanzu ba magana cike gibin kasafin kuɗi ya kamata a yi ba, a'a, a yi maganar raran ma da aka samu na kasafin kuɗi. Kaga a dawo a yi maganar wai cike gibin kasafin kuɗi, ina ganin kamar ba abin da ya kamata ma a faɗa ba. Kawai ni a iya fahimta ta, idan ka ji gwamnati tana magana sai da kadarorin gwamnati waɗanda suke ƙarƙashin kulawar gwamnati, to tana nuna gazawarta ne a fili, saboda a ƙasashen da suka ci gaba a duniya ai kusan gwamnati kusan ƙirƙirar waɗansu abubuwa take yi waɗanda za su samar mata da kuɗi kuma ta sa ido, ka gane ko? To amma idan aka ce wai a cikin ƙasa gwamnati tana ƙoƙarin ta rage waɗansu abubuwa waɗanda suke kawo mata kuɗi, to wannan yana nuna cewa kai tsaye ma ba za ta iya ba. Ni a iya fahimta ta, maimakon a fito a faɗi haka, kamata duk wanda ba zai iya ba da zai yi wa 'yan ƙasa adalci, honorable ya fito kawai ya resigning, tunda ba dole ba ne, ka gane ko? Al'umma ake mulka, mutane suna cikin wani tashin hankali. Ka kalli yadda aka matse mutane ta kowace fuska a cikin ƙasar nan. Duk wani tallafi da kasan talaka yana amfanarsa a shekara 5 ɗin nan, kusan gwamnati ta riga ta cire shi. Daidai da wanda yanzu 'ya'yan talakawa suke amfana na harkar karatun jami'a, tushen fi, kusan raɗin raɗin da ake ma ƙoƙarin ƙarshe ake a cire shi. To kaga kusan ɗan ƙasa babu abin da yake amfana daga wajen gwamnati. To tunda ɗan ƙasa ba abin da yake amfana daga wajen gwamnati, ga haraje-haraje na fitar hankali waɗanda hankali ba zai ɗauka ba, waɗanda a baya talaka bai taɓa zaton za a sami irin waɗannan haraje-harajen ba, gwamnati ta sa su. An ƙara bat, an ƙara kuɗin wuta, an ƙara kuɗin mai, an yi kaza. Ka kalli irin maƙudan kuɗaɗe wanda hukumar custom take tarawa kamar yadda honorable ya faɗa. Ka kalli maƙudan kuɗaɗe waɗanda ake samu a FIRS, ka kalli maƙudan kuɗaɗe waɗanda ake samu a Port Authority, ka kalli maƙudan kuɗaɗe irin yadda gwamnati take samu, musamman an yi devaluing naira. Saboda ni a fahimta ta, devaluing naira, duk sanda aka rage wa naira ƙarfi, kusan gwamnati ce take samun kuɗi a wajenta, a wajen 'yan ƙasa, 'yan ƙasa kuma su shiga tashin hankali. A iya fahimta ta ke ta, a cikin shekara 5 ɗin nan kusan wani rabin an karya naira da kaso 150.
A'a, ba 150 ba, comrade. An karya ta ba kaso 200 cikin Kwarai da gaske.
Ya kai 200 yanzu? Ina jin da na ɗauka.
Ai misali, ai sun zo sun tarar da naira, na faɗa maka, exchange rate was 160, 165, comrade. Amma yanzu na faɗa maka exchange rate
A lokacin da suka tarar wani rabul ya kai wajen wannan tisa.
A bai kai, misali nake a'a, wannan na bayan fage ina faɗa maka, official rate nake faɗa maka.
Na san wannan.
Suka zo suka yi devaluing ɗinta ba 100%, ka gane? Aka zo yanzu aka kai ta 105, ka gane? Sannan ake sayar da ita NBTC 360, yanzu aka mai da ita 300 da 380, comrade.
Kuma devaluation din na naira, wani rabul, babu wani sahihin dalili wanda ake yin shi.
To ai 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 yanzu comrade, bari faɗa maka, ai wannan devaluation, duk da kai devaluing currency ɗinka ko by 0.1 ne, to haifan maka da talauci kan talauci yake.
Ka gane ko? Saboda kamata ya a ce wai gwamnati tana A, dole ya haifar da talauci.
Yanzu ina faɗa maka, ina faɗa maka, comrade, duk Afirka ba kuɗin da ya zama yayi irin kuɗin Najeriya.
Ai Na sani, na sani. Daman ai shi daman devaluing kuɗin ƙasa ai yana nuna gazawar ƙasa, kuma babu wata hanya wacce ake karɓar kuɗi a wajen ɗan ƙasa ta ko, saboda ni a fahimta ta, daga lokacin da aka yi devaluing naira, kusan idan kana da naira 10 a cikin aljihunka, adadin yadda aka rage mata karsashi kusan abin da gwamnati ta karɓa. Idan an yi devaluing ɗinta da wani kaso, misali in kana da naira 10 za ta iya dawowa naira 5. Kusan abin da ake wa ɗan Najeriya kenan. Abin da naira 10 za ta sai ma a baya, a yanzu sai dai naira 20 ta sai maka. Kaga kusan purchasing power na ƙarfin kuɗin bai da wani amfani, an lalata shi. Kuma duk ƙasar da take son ta gyara tattalin arzikinta dole ne ta fito da dabaru wanda za ta farfado da kuɗin ƙasarta. Ka kalli kuɗin Ghana wani ka gane ko?
To ai misali, ai yanzu misali, comrade, ai ban tare numfashin ka ba, yanzu kuɗin Ghana ina faɗa maka sai ka ba da naira ɗaya
Na sani, amma ka kalle shi kafin Rollins
sai ka ba da bari to ai shine nake faɗa maka.
Wato naira ce kullum a baya.
To ai comrade, a'a, to abin da nake suna maka, ai shugabanci ne.
Mana ai lalatawa aka it was a deliberate action.
Ai wanda ya gyara darajar CD shine Jerry Rawlings, wanda ka san ya mutu, har yanzu ma ba abin ne shi ba.
Na sani. Rawlings.
To abin da nake nuna maka, a yau sai ka ba da naira ɗaya ɗaya 150 za a baka wani CD. To comrade, abin da nake faɗa maka, in ka duba kuma a shekara 20, ko ba gane ba, da ɗaya da ake zancen nan, tun da ake a ƙasar nan, ko ba gane ba, a taɓa samun arziki irin wannan lokacin ba. Comrade, alƙalima wanda OPEC ta fitar a bara, ka gane, a zuwa wannan gwamnati ta sayar da crude oil, bari ka ji mana kafin ka ɗora.
A shekara nawa kenan?
A shekara 5.
To.
Na sama da biliyan 200, Muzammil. Comrade, sama da biliyan 200, ina waɗannan kuɗaɗen suke tafiya?
Haka ne.
Ka gane? Sannan yadda ka faɗa yanzu, comrade, Ban tare numfashin ka ba, yanzu katin asibiti zuwa ƙwayar Panadol ka shiga Malam Aminu Kano zuwa duk abin da za a yi maka biya za ka yi, comrade. Sannan ka tafi misali gwamnatoci yadda kake faɗa, ai sai ka dawo abin da muke cewa federal government colleges, su kuma na suke nawa suke biya school fees, comrade?
Kusan ya
So ai shine nake faɗa maka. So in ka duba ba abin da talaka yau abu guda ɗaya na arzikin ƙasarsa, bari faɗa maka Mozambique, comrade, yake amfana da shi.
Ai shi sa
Ana ɗora maka ne. Sannan ƙarshen ƙarshe, comrade, abin da za ka yi wa ƙasar nan kuka, ka yi baƙin ciki ko ba gane ba, maybe ma ciwon zuciya kama kashi ne, ka sani fa duk naira ɗaya da Najeriya take samu, da ni da kai ba mu da rabuwa a ciki.
I know, na sani.
Kobo 70 yana da current expenditure tafi da gwamnati, ko ba gane ba? A biya albashi da sauransu, ka gane?
A cikin naira ɗaya.
Sannan kobo 30 shi kuma za a je a biyan bashi.
Ai wata magana da kake yi.
Sannan kuma za a ƙara ciwo maka bashi. Sannan bashin fa da za a ciwo, ka san me za a yi? Manyan ayyuka, manyan ayyukan nan me ake yi?
Su ma bin su za a inflate din su za a shi ne
A'a, daman
To Allah Allah ya sauke, Allah ya
ka gane ko?
an ninka, an
kyauta.
Shi abin da ake magana ma dan
ninka, an ninka su.
Eh, na'am.
abin da misali ka gane da ake magana za a cike gibin kasafin kuɗi.
Na'am.
Kusan dan abin da aka sa wa talakan a cikin shi ne kusan cin hanci da rashawa ake zargin yayi yawa a cikin malam Muzammil.
Shi din ma.
I'm telling you, abubuwa nawa ne yanzu zaka ji an ce yau an saci kaza, an saci kaza. Ai kusan duk yana wai ɓangaren abin da aka ware wa talaka. Da ma a ce dan guntun abin da ake ware wa talakan ma yana zuwa ga talakan, ka gane ko? To da sauƙi.
Amma kuma ga ayyuka nan muna gani, kwamar duk da haka a ƙasa ga titina nan.
Wani irin ayyuka hajjin Muzammil mu zuba ina zuwa wani titi Kano zuwa Abuja ko kuma wani titi?
Yanzu ga ringiro yanzu a Kano ana ta yin sa.
Titi na yadda idan kana ring road, tun lokacin Abacha ake ring road, kuma a yanzu ka je ka tadda pending certificate wanda ring road yake bi, kusan kasafin kuɗin da aka sa a baya ba zai biya pending certificate din wannan bajin Muzammil. Mu dawo mu yi maganar gaskiya. In maganar titina kake magana, titina tabbas akwai su, amma a kudancin Najeriya nan ne zaka ga aiki an tashi an yi shi haikan da gaske. Ina fatan ka gane. Amma kusan duk wani aiki na arewacin Najeriya kusan babu shi, ka gane? Kusan in zaka buɗe abin da yake faruwa a cikin ayyukan zaka ga cewa akwai abin takaici. Kuma wannan gazawar ba ta wai iya ɓangaren zartarwa ba ne a iya fahimta ta, ka gane ko? Gazawa ce har iya ɓangaren majalisa, saboda akwai a sahihiyar majalisa wacce take aikinta na majalisa na sa ido, Haji Muzammil, akwai abubuwan da yawa da ba za su faru ba, musamman wannan matsalar titin Kano zuwa Abuja. Kaga cewa abubuwan da majalisa ita kanta badakalar da ta binciko a ciki kamata a ce ta yi wani abu akai, amma me akai? Kusan ba abin da akai, ka gane ko? Wato a kullum maganar da nake faɗa, samun shugabanci na gari a kowace irin ƙasa da kowace irin al'umma shine jigon cin nasarar wannan al'umma. Amma matuƙar ka rasa shugabanci wanda zai sa ido, kuma maganar da ake yi kullum cewa shugaban ƙasa bai da mataimaka, ni kullum ina faɗa, Hajji Muzammil, shugaban ƙasa fa yana da mataimaka saboda shi ya zaɓo su. Ina fatan ka gane. Kuma mataimakin da ka zaɓo zai aiki ne gwargwadon yadda ya fahimci kana son ya aiki. In kana son ya aiki zai tsaya abin da ya dace, in baka son ya aiki zai tsaya yayi wannan. Bari in baka wani misali ma zan malam Muzammil, duk inda ƙasa ta samu shugabanci mai kyau, wallahi tallahi har ciyaman ɗin local government sai ya gyaru, tunda magana ce ta sa ido, ka gane ko? Kamar mutum 10 ne suke mulkar mutane daga kan na 10 zuwa kan na ɗaya. Idan mutum na 10 wanda yake shine shugaba zai kirawo mutum na tara ya bincike shi, ya tabbatar an mai bincike na kwakwat, kuma zai sa mai ido, zai ba zai yadda ya rashin daidai ba, to mutum na tara zai sa mutum na takwas ido, mutum na takwas zai sa wa na bakwai ido, mutum na bakwai zai sa wa mutum na shida ido, na shida zai sa wa na biyar, na biyar ya sa wa na huɗu, na huɗu ya sa wa na uku, na uku ya sa wa na ɗaya. Sai kaga gyara ya taho tun daga sama har ƙasa. Amma matuƙar aka ce maka mutum na 10 ya yi sakaci ya kau da kai, to mutum na tara zai gano cewa zai iya yin komai ba komai. Wannan shi zai sa mutum na takwas ya zuwa ƙarshe. Ina fatan ka gane.
Allah ya kyauta.
Saboda haka duk wannan matsalar idan ka ɗauko ta ka ɗora ta a mizani na hankali da tunani kyakkyawa, zaka ga cewa magana ce ta shugabanci. Bari in baka wani misali. Ai kusan wata shidan farko na zuwan shugaba Buhari, duk abin da kake zaton ba zai gyaru ba a Najeriya, Malam Muzammil, ai ya gyaru, ya gyaru, ya gyaru.
A lokacin?
Wata shidan farko duk abin da ka san ba zai gyaru ba.
Wata ukun farko dai, comrade.
Ai kusan shida, mu dan yi adalci mu ce shida wannan rabin, ka gane ko?
To shikenan, na yadda kai da adalcinka.
Mu dan yi adalci mu ce shida.
Shidan ma ɗan adalci ne?
Na yadda lalle.
Eh, ka gane, eh, ka gane shine ni a iya fahimta ta zan iya cewa shida. Kusan gyaran Najeriya da ake nema a shekara 20 a wannan 'yan watannin kusan ya gyara, Hajji Muzammil, ka gane ko?
Wato da ya ɗore.
Kusan wannan ce za ta nuna maka Najeriya fa ba ko wani abu take da buƙata ba, a'a, sahihin shugaba take nema.
Kyawun shugabanci.
In ta samu ke sahihin shugaba, wallahi kowa sai ya gyaru. Ai da abin da ake ana sana ake yi. Ina fatan ka gane, sahihin shugaba, sannan a wadata al'umma da kyakkyawan ilimi su fahimci wane ne su. Saboda ga duk yadda shugabanci yake da sahihanci, idan al'umma bata waye ta san kanta ba, to babu yadda za a yi abubuwa su daidaita. To ilimin ma a yanzu ka dawo ka kalli irin yadda ake ƙoƙarin karya shi ga 'ya'yan talakawa. Kusan in ba a yi wasa ba, in Ta yi tafiya haka, kusan ɗan talaka shi da ilimi har abada. Al'ummar da ka ruguza ilimin ta, ai ka ruguza ta har abada.
To yanzu kwamar ya ka kalli cefanar da kayan gwamnati?
Ka gane ko? Cefanar da kayan gwamnati, a iya fahimta ta da ɗan gajeren tunanina, yana nuna gazawa da kasawar gwamnati. Misali, akwai abubuwan da daman zaman su bai da amfani tunda gwamnati ba za ta iya kulawa da su ba, kamar irin NNPC. Ai kaga a baya shi mai girma mataimakin shugaban kasa na da Atiku Abubakar, ai kaga kai tsaye yace zai saida ta, saboda kaga kamar a zahiri ba zai iya tsayawa ya gyara ba. Ai za a iya gyarawa, amma ya ce zai saida. Kakka manta gwamnatin yanzu ita ce ta soke shi da wannan abin aka rinka kamfen a baya.
Kafin zaɓe.
Yanzu kuma gashi kusan ana dawowa maganar dai ana ƙoƙarin a ce fanar. Ka gane ko? Ƙasar da ta ci gaba, Haji Muzammil, kirkirar waɗansu abubuwa gwamnati za ta yi, ba wai ta rinka sai da waɗansu abubuwa ba. Ina fatan ka gane. Waɗansu mutanen zaka ji suna magana cewa ai kayan gwamnati ba a kula da shi, ana jin na gwamnati ne. Ba ba a kula da shi ba ne, a'a, wanda zai sa ido ne baya kula. Inda gwamnatin daga sama tana sa ido, shi wanda yake kula da wannan wajen dole abin da ya dace, Malam Muzammil. Saboda haka shugabanci ba wasa ba ne. Billahi lazi la ilaha illa huwa, bari in ga maka wata magana, Malam Muzammil, kyakkyawan shugabanci a ƙasa yana shafar shugabancin gidan mutum ma.
To Allah ya sauke.
Kyakkyawan shugabanci a ƙasa, in aka samu sahihin shugabanci a ƙasa, kai kanka mai gida a gidanka sai kayi adalci.
Allah ya kyauta.
Ka gane ko? Shi yasa malamai suke cewa babu wata baiwa da Allah yake yi wa al'umma irin shugaba na gari, sahihin shugaba wanda yake mulki don ci gaban ƙasa, ba don ci gaban kansa da ƴan uwansa da abokanansa ba.
Allah ya kyauta. Honorable, a gurguje mu kalli batun harkar garkuwa ɗin nan wanda ake cewa kidnapping, wacce sai gata a Kano. A 'yan kasuwan mu a nan kantin Kwari sun tafi kasuwa, aka tare su hanya aka karɓe su, kuma an tabbatar da cewa kowa sai da ya biya na goro sannan aka sallamo shi.
Na goro? Ai ya girma na goro.
To.
Ai wallahi ba na goro ba ne, ai na kamfanin goro ne wannan.
To Muzammil, wannan musifa da wannan bala'i da ya damu ƙasar nan, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka yaye mana wannan musifa, Allah ka yaye mana wannan bala'i. Wannan na faɗa maka dukkan shi yana ta'allaka ne, ko ba gane ba, da abaita yanzu kuma da gama magana shine gurɓataccen shugabanci. Duk shi ya ja mana wannan, Muzammil. Ka yadda kake magana kamar sai da kamfanonuwan gwamnati, duk waɗannan kadaro da aka sayar na gwamnati, to ba su haifarwa da ƙasar arziki ba, sai da su sai ya haifarwa da ƙasar talauci. Yanzu misali, ai gwamnati da take ta sayarwa, ai nauyi take rage wa kanta. Ai kamata yanzu mu ga a'a, yau misali yanzu da current expenditure ɗin ƙasar nan a ce tiriliyan 1 ne misali. Misali nake faɗa maka, tiriliyan 10 ya tafi a manyan ayyukan, Muzammil.
Ai malala ayyuka a Najeriya.
Amma duk shekara, amma kullum kana sai da kayanka, ko ba gane ba, shine muke cewa sai dai riga kasa riga, Muzammil. Saboda haka shi kuma rashin tsaro, Muzammil, dan juma ne da cimmai da talauci.
Da talauci.
Wa da ƙani.
Duk lokacin da ka tsaya ta al'umma ka talauta su, to ko kana so ko baka so, ko ba gane ba, sai rashin tsaro ya karu, Muzammil. Ka je ka tambayi criminologist, ka je ka tambayi sociologist, ko kuma on your own ka je unguwanni wanda talauci ya musu yawa, ko ba gane ba, sai ka ga crime, laifuka, ko ba gane ba, sai ka gan suna taɓaka.
Laifuka manya.
To haka al'umma take. Da al'ummar da take cikin arziki, ko ba gane ba, take cikin walwala, sai ka ba ta da crime. Shine nake faɗa maka, duk wannan ya ta'allaka ne da rashin ingantaccen shugabanci. Shi yasa zaka ga kullun kidnapping ɗin nan ake. Saboda haka mutanen nan kullun suna kan titi, suna da informants ɗinsu, suna da komi da komi. Saboda haka ai mu gode wa Allah ma, bayan Allah nan ba wanda aka kashe. Mu gode wa Allah, ka gane, bayan Allah nan an kai miliyan 25 sun fito. Bayan Allah nan da daman yadi ne suke so a dan aba. To baki ɗaya kaga dai magana jari ta kari, ko ba gane ba.
Takare.
To kuma ba da su da gidaje bila adadin, wanda an sai da gonakai, an sai da gidaje, an sai da shanu, duk an ba da irin waɗannan kuɗaɗe na fansa, Muzammil. Saboda haka ni kuma, Muzammil, kullum ina yaba jami'an tsaro namu na ƙasar nan a halin da suka same su. A yanzu na maka waiwai adan tafiya, na ce maka kasafin kuɗin ka fa 128 billion ne for ɓangaren tsaro, budget ɗin defense. Ka je ka gani, Muzammil. Amma waɗansu na faɗa maka parastatal kawai
Wata hukuma ta gwamnati.
Ta gwamnati ta yi wa kanta budget na over 100 trillion.
Ita kadai.
Ita kadai, Muzammil, an kuma sa hannu. Misali nake faɗa maka, zaka ce wai a serious. Sannan wata forest ministry fa, kana gani banda budget ɗin da aka yi mata, wai aka ƙara lafta mata waɗansu kuɗi trillion kusan 500, wai za ta yi social investment.
Biliyan 500.
Biliyan 500, sorry, za ta yi social investment program.
Ko wanda ta sa a baya yana ina?
Ko yau wanda duk aka kashe suna ina? Wannan social investment ba zancen social investment program ɗin
Amma fa an tuturo wa mutane kuɗi.
Wato bari ka ji ma
nan, in ka ɗebo alƙalumansa, yanzu an kashe kuɗi getting to 1 trillion.
Exactly.
Talaucin raguwa ko Karuwa yi. Ɗauki waɗannan kuɗi na faɗa maka, ɗebo ingantattun mutane. Ka san tsaro tun daga recruitment kake barin shiri tun rani. Ɗauko recruitment ɗin.
Ɗaukan aiki.
Sai kai ko ba gane ba, masu kishin aikin kai tankaɗa kareriya, sannan kai training babu dare ba rana, sannan ka ba da equipment, ko ba gane ba.
Walwalarsu, walwalar
Sannan welfare ai shine welfare, shine walwalarsu ai.
Kuma yana ƙarƙashin sa ido.
Duk kuma yana ƙarƙashin yadda ka faɗa ɗin, shine check, kai checking, kai balances, shine kai monitoring, kai evaluation. To ina faɗa maka, tun da ake a wannan ƙasa tamu ba a taɓa gwamnati wanda babu ruwanta da waiwaye da duba abin da duk wanda aka danka mishi amana hukuma, ko ba gane ba, ko kuma dukiya al'umma take, babu wanda yake waye Muzammil.
To Allah ya sauke.
Saboda haka waɗannan mutane mu dai mun gode wa Allah, kuma muna fata duk wannan rashin tsaro ma Allah ya kawo mana ƙarshen sa, Muzammil.
Amin, amin.
Amma me ba za mu samu tsaro ba, na faɗa maka, sai da kyakkyawan shugabanci.
Allah ya kyauta. Kwamar, ya ka kalli wannan bayan Allah da aka sace a nan jihar Kano, 'yan kasuwar Kantin Kwari, amma daga baya an karɓo su bayan da suka ba da na goro?
Eh.
Ka ce ba na goro
ba za ka yi takaici ba, Haji Muzammil, sai ka ji abin da ya faru daki daki ga wannan 'yan kasuwan. Mun tattauna da shi ɗaya daga cikin wanda ya ɗauki kuɗin da kansa, shi da ɗan uwansa suka tafi suka je suka kai kuɗin. Su suka jagoranci har haɗa kuɗin zuwa kai kuɗin. Wato abin da zai baka takaici, Malam Muzammil, lokacin da yake wannan bayanin, wallahi tallahi kukan zuci nake ni kaɗai a raina, saboda kusan gobara ce daga kogi. Babu wani ɗan ƙasa wanda a yanzu, musamman ɗan arewacin Najeriya, yake da tabbas game da rayuwarsa. Abu ne wanda kai ka san cewa ba za a ɗauke shi ba, ka gane ko?
Ko shi ba za a ɗauke shi ba kuma.
Abu ne wanda ka gane ko, Haji Muzammil, ko bai kamata a ce a yana faruwa a gwamnati, a garin da yake da gwamnati ba.
Every any minute.
Bawan Allah nan yake gaya min daga lokacin da, ko in ce yake gaya mana lokacin da muna interview da shi, daga lokacin da aka fara wannan abin aka ɗauke 'yan uwansa da shi suka tafi harkar su kaya, daga baya aka zo aka buɗe wuta aka kwashi wannan na kan hanya, kuma tsakanin nan da checkpoint na sojoji bai da yawa, aka zo aka shiga da su daji. Su da ƴan uwansu sun kai sati ɗaya suna ta processing na ya za a yi a tattara wannan kuɗin naira miliyan 25. Daga baya wanda su barayin suka ce a kawo musu naira miliyan 25, kowane mutum ɗaya za a fanshe shi a miliyan 1 ne da dubu 200 da wani abu. Malam Muzammil, har aka daɗe ana kai komo wajen har haɗa wannan kuɗin, babu wani jami'in gwamnati da ya tuntuɓe su ya ji a halin da suke ciki, babu wanda ya ce musu ina aka tsaya, ina za a kwana. Yadda shi yake faɗa, sai da suka rubuta takarda a ma'aikatar kasuwanci kuma an ba su shaida cewa an karɓa, amma babu abin da aka yi. Kwamitin kasuwa wanda gwamnati ta naɗa ya turo a ba da sunayen waɗanda aka kama ɗin, babu wani abu da aka yi. Su da kansu suka daɗe suna kai komo, mai ɗari, mai kwabo, mai taro, aka har haɗa wannan kuɗin, babu wanda ya shiga ya fita ko kuma aka taka wata muhimmiyar rawa ko kuma wata tartibiyar rawa da take nuna cewa lallai an damu da al'ummar. Daidai lokacin da yake wannan maganar, abin da ya faɗo min a raina, wannan yana nuna matuƙa gaya shugabanninmu ba su damu da mu ba, ba su damu da mu ba, kuma ba ta tamu suke ba wallahi, Haji Muzammil. Kuma in ka kalli kuɗin, Haji Muzammil, ba wani kuɗi ne na a zo a gani ba in ka kalli darajar ɗan adam. Ɗan adam fa ake magana, Haji Muzammil, tunda haƙƙin tsaron ƙasa, haƙƙin a tsare ɗan ƙasa, kusan a kundin tsarin mulkin Najeriya yana ɗaya daga cikin muhimman aiki na gwamnati.
Shine farko ma.
Shine ta samarwa ɗan ƙasa tsaro.
Karka ce farko ma.
Ina ai shine ai tunda aka ce muhimmi, ai shine farko na rabu, ka gane ko? Ai muhimmi shine jagaba, ka gane ko? Ta ba wa al'umma tsaro, ta tsare su. To tunda gwamnati ta kasa ba wa al'ummar ta tsaro, kusan ana cinikin ɗan adam. Bari in gaya ma, ciniki ba ake, Haji Muzammil. Kusan waɗanda suke fara tara mutane su ɗauka suna yin wannan random kidnapping ɗin ne su ɗauka, daga nan sai su je su fansawa wasu, shi ma wani ya fansawa wani. Kusan faɗan Najeriya a yanzu, musamman ɗan arewa, bai da bambanci da dankali.
Allah ya sauke.
Ka gane ko? Dankali man, Haji Muzammil, ka gane ko? Kuma abin da kai ci, bari in gaya ma wata magana da yi, ya gaya mana inda barayin suke. Wallahi Haji Muzammil, ya ce network raɗau, babu wani irin rawa na network, amma abin da zai baka Kuma a daji.
Kuma a daji.
Amma abin da zai baka mamaki, a nan a cikin gari kana waya da mutum zaka ji baka ji, saboda a Najeriya muke, kamfanin waya kuma ya cire ma kuɗi, kuma ya ci banza.
To Allah ya
Kuma bai samar da kyakkyawan network ɗin da za ka yi communicating tsakaninka da wani ba, kuma a cire ma kuɗi, kuma ba abin da za a yi.
To Allah ya kyauta.
Kusan ba shi dan Najeriya ba shi da wata kariya ta kowace irin fuska.
To Allah ya To Allah ya kare shi.
Allah dai ya kare.
Ba mu da dami, tilas mu dakatar da shirin. Kwamar, muna fatan Allah mai da kai gida lafiya.
Amin, amin.
Honorable, lokacin mu ya cin mana.
Muzammil, har lokaci yayi?
Wallahi ni ma mamaki abin ya ban, wallahi ban san lokacin.
A lokaci ya kare. Kana tan kana shan shayi.
A'a, ba magana ai ni abin ne lokacin ne sai na ga kamar an ja shi.
To Shikenan, to Allah ya kai mana rai wani satin sai mu dora maganar da kake ta waɗannan kamfanonuwa ko kuma wanda aka ce sun yi bidding saboda ta da waccan hukuma, ko ba gane ba, ta
Allah.
Na so an yi maganar man fetur ɗin.
ita NNPC.
Nan wallahi.
Eh, duk za mu dora mako mai kama idan Allah ya kai mu. To kafin mu sallama, akwai ɗaya daga cikin masu shirin ɗaurin ɓoye yayi takakkiya, ya rubuto mana zungureriyar wasiƙa mai shafi 3 wacce kusan duk yabo ne. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Shine injiniya Yusuf Isa Musa, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, kuma da fatan za a ci gaba da kasancewa da mu. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. To mai sauraro, kusan yadda ta kasance kenan a cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye, inda muka kasance da Honorable Amanullah Amal Muhammad da kuma Comrade Bello Basi Fagge. Abba Haruna Idris a kowane mako yake sarrafa na'ura domin shirin ya zo gare ku. Allah ya saka masa da alkhairi. Muzammil Ibrahim ya kasai da na ja ragamar wannan shiri nake cewa wassalamu alaikum.